Tambari na Gamji Sadauki, Sagir Attahiru Bafarawa, gaida zaki mai talakawa. Duniya ta yi daɗi Sagir, raina ya kai, inda duk ɗake kai Sagir zauna ka kai. Sakkwatawa wa za mu bi in bayan kai? Tamburan ka nake yi Sagir mai al'umma, yunkura ka wuce dai Sagir mai talakawa.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na musamman mai taken Tafiya da Gwani, wanda Hausawa ke cewa mai daɗi. Wannan shiri zai riƙa kawo muku bayanai kan ayyukan tsohon kwamishinan muhalli na jihar Sokoto, wanda kuma ke son jam'iyyar PDP ta tsayar da shi takarar kujerar gwamnan jihar ta Sokoto. Wannan dai ba kowa ba ne face Honorable Sagir Tahir Bafarawa. Haziƙin matashi ne kuma tsohon kwamishinan muhalli, mutum ne tsayayye jajirtacce wanda talakawa da al'umma ne a gabansa, domin kuwa al'ummar jihar Sokoto da kewaye shaida ne kan irin yadda ya taka gagarumar rawa wajen kawo ci gaba ta fannin tsaftace muhalli a jihar Sokoto, wadda jihar ke gogayya da sauran jihohin Najeriya da suka yi shura wajen tsaftar muhalli. Sagir Bafarawa ya samu kiraye-kiraye daga ƙungiyoyi da dama a jihar Sokoto wanda suka nuna sha'awar su ga fili akan tsohon kwamishinan muhalli da ya fito takarar gwamnan jihar ta Sokoto domin ci gaba da ayyukan alkhairi da ya saba aiwatarwa al'ummar jihar ta Sokoto lokacin da yake riƙe da kujerar kwamishinan muhalli. Sagir Bafarawa, kamar yadda wasu ke masa take da Katafila sarkin aiki, a wajen wani taron gamayyar ƙungiyoyin matasa wanda suka daɗe suna kira gare shi da ya fito takarar gwamnan jihar Sokoto, ya yi jawabi kamar haka.
Masu girma shugabannin ƙungiyoyin da ke kira ga Sagir Attahiru Bafarawa ya fi takarar gwamna, masu girma uwaye, masu girma masoya, maza da mata, assalamu alaikum. Ba abin da za mu ƙara yi iyaka mu ƙara wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, domin shi sai ya yarda komai ke tabbata, bai da dole ko ba a sa ya dole. Siyasa kowa ya san abubuwan jama'a ce, wani ka fara ta ya yama wani, ya ba wani, ya ba wasu, ya ba jama'a, har ta faɗaɗa. Yanzu an waye gari daga jin ƙungiya guda tana kira na ya hito takarar gwamna, ƙungiya biyu ta shiga sahu, ta uku ta shiga, ta huɗu ta shiga, ga yanan ba mai iya ƙirga ƙungiyoyi da ke kira hito takarar gwamna. Kira daban, aiki daban. Ƙungiyoyin nan sun ga cewa sun kira, sun kira, sun kira, kamar da ciyaman ɗin ke bayani, kuma ga lokacin sai da fom ya kusa kaiwa ƙarshe, ban ce ƙala ba. So ga ya kamata su hita batuna, su sun san abin da suka gani, suke da ra'ayi, suke son a zo a gyara, a ci gaba da inda mai girma gwamna tsaya. Suka je Abuja, suka sau fom da kuɗinsu, sisi kwabo naira da suka haɗa, suka sau mana fom. Fom ɗin nan yanzu kowa ya gani, shahidi ga yana sun bani yanzu. So sun gani cewa duk inda ake zuwa suna iya zuwa. Matasa suna da ra'ayi da tahiyar nan 100%. Suna ba da jininsu, suna ba da dukiyoyinsu, suna ba da lokacinsu, suna ba da iliminsu wajen roƙon Allah. Domin mun san duk abin da ya kawo wajen nan, roƙon Allah ne ya kawo wajen nan. Don haka muna ƙara godiya bila adadin, godiyar da Allah ɗaya zai saka muku da alheri. Kuma godiyar da muna roƙon Allah ya ba ku aljanna firdausi, waɗannan ƙungiyoyi da jama'a gaba ɗaya masu fatan alheri. Kowa ya san takarar gwamna ko takarar kowace kujera takara ce ta Jama'a baki ɗaya. Ƙungiyoyi yanzu ga ya sun kawo fom ɗin takara. Za mu je mu ci gaba tuntuɓar na gaba da jama'a na cewa ga abin da ƙungiyoyi ke faɗi, kuma ga abin alheri da sun kai tun yanzu. To za mu ji shawarar magabata, za mu ji shawarar al'umma baki ɗaya, mu roƙi Allah ya tabbatar mana tahiyar nan, ya sa alheri cikinta. Domin mai girma gwamna Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal Mutawallan Sokoto ya yi ayyuka linkin ba linkin, ballantana waɗanda matasa za su amfana. Don kowa ya ga cewa tarbiyyar matasa yanzu sai hamdala, alhamdulillah. Kowa ya gani cewa ga asibitoci na ana ginawa, ga makarantu ne ana ingantawa domin jama'a su zo samu ilimi ingantacce. So duk abubuwan nan da mai girma gwamna ya yi shekara kusan 8, 7 yanzu, so ga cewa ya kamata a ce sun zaƙulo wani na cikin cabinet ɗinai ya zo ya gade shi, ya ci gaba da ya tsaya. Da izinin lahi za mu tafi mu ci gaba da yadda za mu ci shawara da jama'a da magabata mu samu mafita ta alheri. Ina ƙara godiya da wannan kwafin da aka ba da, Allah ya saka da alheri. PDP! PDP!
Mai kiɗa satan barra muje. Hayya, hayya. Ko da jin salon tashin ma, ka sani waƙar nan ba ta yara ce ba. To ko da cikin dubin manyan ma, wagga waƙar ai ba kala ta rago ce ba. Sai mai amsa babba ba ga ido ba, mutum tsayayye mai bi da 'yan maza ke gaba. Yayan Abdu ne nake yi waƙa, uban su Khalid angon Salamatu dan babba. Gar na gaji uban Muhammadu jika ga Dalhatu oga dogaransa Allah rabba. Dan sarkin gabas na yanzu jikan na dauri dan Sardauna magai da jigo babba. Domo za mu je uban su Sagir jiniyo dan Nasiru, rabbana ya karo girma. Honorable Sagiru Attahiru Bafarawa Sokoto yau ko ina ana ta yaba ma. Mun san
Ƙungiyar Sagir Hubbare Mobilization tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka jima suna kira ga tsohon kwamishinan muhalli kana mai son jam'iyyar ta PDP ta tsayar da shi takarar gwamnan jihar Sokoto. Wannan shiri na Tafiya da Gwani ya samu zantawa da shugaban ƙungiyar wanda ya bayyana Sagir Bafarawa a matsayin haziki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Lukman Marafa, chairman na ƙungiyar Sagir Hubbare Mobilization. A iya san na iya fahimta ta kuma iya fahimta al'umma ƙungiyar mu, iya fahimta al'umma Hubbare da kewaye. Sagir Attahiru Bafarawa ya kasance mutum matashi na kirki wanda ya san ciwon kansa, ya san abin da yake yi, wanda ke da burin ya kawo matasa ci gaba ta kowane ɓangare, wanda ke da burin ya gyara rayuwar matasa, ya gyara tarbiyyar su, kawai da mai girma gwamna Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal ya yi ƙoƙarin gyara wannan tarbiyyar. Domin idan ka lura yau duniyar yau mata gyaran tarbiyyar matashi shi ya fi kuma zama alkhairi. Saboda a komai a kowane irin al'amari idan tarbiyyar matashi ta gyaru, lallai duniya za ta gyaru. Saboda matashin nan shine yau da gobe yau da gobe ke juyawa ya zama wani abu har ya kai wani matsayi har shi kai wani bagiri. To kaga idan ya tashi ta wannan tarbiyyar da wannan kyakkyawar tarbiyyar, to lallai insha Allah ana tunanin abubuwa za su yi kyawu, komai zai saitu gaskiya ya fahimta ta. Kuma ba ma fahimta ta kaɗai, ya fahimta al'ummar musulmi. Ko ba da ba musulmi ba, ko da a ce wannan fegal ne bai da addini, wannan shine addini, wannan shine da buɗe a ce ɗa ne matashi ya tarbiyya, kuma a ce makwabcin ya ba ɗa ne tarbiyya mai kyawu. Domin san cewa tarbiyyar ta ɗa ne za ta zama maslaha gare shi kuma maslaha ga rayuwar al'umma ta wasu.
Raba gardama, da mai kamar ubansa zaki ga gudan zuma. To Allah ja da ranka turan giwa Sagiru.
Munan gaskiya yankin Hubbare da kewayen tar masallacin Shehu da Riyin Tawai da Gisalmar da Garge dai rukunin Sokoto su ma ma misali mu kuma kai san cewa Sagir ya kwamishina. Saboda ba zan iya manta ba shekarun ba suka dan wuce in ka lura muna matasa zaune gari waɗanda ba su da harkokin yi wanda zan abokanmu na da ƴan Umar sauransu wanda na kawai dai aje a zauna ga inuwa a yini ya tashi aje a yi misali.
Wanda ba su da harkar yi, amma da Allah ya kawo kwamishinan muhalli, tsaftace muhalli, wato Honorable Sagir Attahiru Bafarawa, ya zo lokacin da ya riƙa wannan mukamin, ya zo matasan shi muka ji muka kai mai korafi. Lokacin ma misali don matasan shi ba ma kowa misali a ce ya san shi ba ko wani abu, amma da aka kai mai korafi sai ya tsaya duba ci to lallai zai iya taimaka musu domin gyaran tarbiyyarsu. Bayan an yi haka da shi ya ce kuma yasa lokacin cewa za a duba a gani wannan cancanta a dokar da bai cancanta kuma sai a san da za a yi misali. To daga nan gaskiya sai aka je ya zauna ya ɗauki mana mutane. Wannan yanzu ina baka labarin Allah sun muna son ga mutum 100 wanda ka ake saifa, kuma wanda dodo ba su da harkar yau suna shaye-shaye suna da abubuwa da yawa. To kuma duk asalin 'yan yankin namu na kuma muna tare da su yanzu haka. To gaskiya saboda aikin da ya ɗauke su suka samu wannan aikin ya mashe su banki ya je inganta rayuwarsu, kuma shi na zama suna ɗan ba shawarwari da sauransu. To gaskiya na baka labari sun zama mutanen kirki yanzu. Wasu ma daga ciki sun gina gidaje cikin wannan ofar da suke an san salarin su, wasu kuma sun yi aure, wasu kuma suna da auren ma yanzu sun kama hankalin su ya nutsu suna lurin su da ya kamata. Domin kaga dori shekarun baya da aka wuce, ko kuma mun ce bayan gushewar gwamnati zai yawa, idan ka lura ma'aikatar muhalli idan aka ce mutum na wannan aikin a su kusa kyamati ma aka yi, ana ganin gashi nan wani kala irin bai da kima bai da mutunci da sauransu, haka ake ganin mai aikin kwasa shara. Amma daga baya bayan zuwan Sagir Honorable Sagir Attahiru Bafarawa sai zan yi inganta abin ya marta abin, sai zan yanzu haka a Sokoto ufan ma da bibinta ake yi, sai ga mutum dan babban gida ya to amma abin da yake buri ya samu wannan ofar shara domin ya inganta abin an martaba abin. Haka kuma matasan da ke cikin su kansu ya martaba rayuwarsu ya ci musu girma ga irin al'umma. Wallahi na gaya maka har wanda ba ku tunani yanzu shine aikin saifa. Sannan waɗanda ba ku tunani suna ra'ayin su ma su wannan ofar domin su je su dogaro su ci da kansu su da iyalinsu. To kaga wannan irin wannan matashin ba ƙaramin haziƙin matashi ba ne.
Tilas ɗan barewa sai ya yo gudu gado yayi shi ba zai ki iyaye ba. Kuma mun san madara ta yi kamar nono kyawun ɗa ya gado halin babanai.
Ya Allah dan isar manzon Allah dan girman.
Wannan ta ɓangaren samar da ayyukan yi kenan da tsohon kwamishinan ya samar ga al'ummomin yankuna da dama, wanda aka kiyasta ɗaruruwan matasa zaune gari banza sun amfana da wannan aiki na alkhairi. To ko me ake ciki dangane da ɓangaren tsaftar muhalli? Ko me ake ciki a jihar Sokoto ƙarƙashin ma'aikatar tsohon kwamishinan na muhalli da ya jagoranta?
To abin da shafi tsaftar jihar Sokoto yanzu dai ya ga mata yi rukunin yanki na lokacin damuna da kuma wancan lokacin da an kabaru. Ko ga da aka yi ba da ya san cewa lallai wannan matashin ya kawo cigaba a jihar Sokoto. Domin can inda aka fito jihar Sokoto muna samun tushen magudanan ruwa. Yanzu cewa idan ka duba titi ga ledodin fiya wuta da kwatami da sauransu. To lallai ya tabbata maka insha Allah ko ba ma ni kadai nake faɗa ba. Al'ummar da Sokoto ma sun san haka. Ko da mutum baya son gaskiya sai ya faɗi haka. Magudanan ruwa da sharar da ake zuba cikin magudanai tana cika do tana cika wuri. Yanzu babu ta gaskiya. Yanzu sai ga ai damuna ruwa sun wuce lafiya lau, alamun ba su suka cika su haka mai da ledodi ba da sauransu. To ga ai jihar Sokoto wannan ita muna tunanin ma Najeriya na arewa mu Allah bon gehen tsaftar jiha. Insha Allah kuma na tunanin babu jihar za ta ce ta dan goga da mu gehen da ya tsaftace tituna da magudanai ruwa da sauransu. Gaskiya na riƙe insha Allah babu jihar da za ta goga da mu gehen wannan. Sannan yanzu haka ya ci gaban da ya kawo na wurin zuba shara. Dori sharar mu tana buɗe, iska ya ya zo ya ci ɗauka ya je wa gidan wancan, ya je wa gidan wancan, ya je wa gidan wancan. Amma wanda yanzu ya tsara wannan abun na shara aka je aka inganta abun. Yanzu aka sharar mu rufe, wani ma yawanci da mota su mashin bai san cewa wurin zuba shara ba ne. Domin inganta wuri haka wuri kawai gida misali an yi kwalbata an gyara wurare zama misali. To ga wannan gaskiya mutum abin tunawa ne wanda tarihin jihar Sokoto ba zai manta da shi ba.
Namijin zaki Sagiru kogon kwankwamai, mai wuyar a taɓa da Sagir ka zamto gwarmai. Komai Allah kai Sagir yayi maka komai, ga tarin ilimi dan dan jarumai. Tafi dan dogo.
Masu sauraro, duka-duka a nan wannan shiri ya kammala. Ni da na gabatar, Nura Garba daga Dutsen jihar Jigawa, nake cewa mu huta lafiya.
Ga Sagirun Bafarawa matashin zaki karya namu. Ya shigo da kafa ta dama dubun nasara mun ga alamu. Yanzu sabo.